ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا uwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin da ma waɗanda za su saurare mu a kafafe daban-daban, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai tsalki, sa'annan kuma gaisuwa mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Talata, 18 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar, lissafi wanda aka ƙaƙaba muna. Haihuwar Annabi Isa na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi azummanmu, sa'annan ya karɓi sallolinmu da sauran ibadodinmu. Kuma duk abin da muka roƙa a cikin wannan watan, ya Allah ka biya muna buƙatocinmu, ya Allah ka ba mu shi. Wannan shine karatu na 32, zama na 32, kaset na 32 a cikin tafsirinmu na Suratul Isra'i, inda muke bayani kan Banu Isra'il. Muna so mu ji menene asalinsu da asalin ɓarnar da za su yi, wadda Allah Maɗaukakin sarki ya alƙawali cewa za su samu dama su yi ɓarna mai girma a doron ƙasa. Kuma irin wannan damar za su same ta har sau biyu. To, mun ɗauko bayani tun daga kakan Banu Isra'ila Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda shine kakan Larabawan Ƙuraishawa, bi ma'ana kakan Ƙurayshawan Makka, sa'annan shine kakan Banu Isra'il. Mun ji daga inda ya fito, mun ji dukkanin bayanai game da yadda aka ya samu ɗan farko wanda ya samu suna Ismail, da kuma kai shi da ya garin Makka ya aje ko tare da mahaifiyar shi Hajar. Sannan mun ji busharar da aka yi mai ta samun ɗa Ishaqa.
Kuma a ƙarƙashin Ishaqa zai samu jika wanda ake kira Yaqub. Yaqub kuma shine ake kira Isra'il. Sa'annan jiya mun tuƙi karatunmu ne kan ɗan uwan shi wanda suka yi hijira tare, suka baro yankin ƙasar Babil, suka baro ƙasar tare, suka dawo ƙasar Sham da zama. Waton Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Mun ji ɓarnar da mutanen shi suka yi, ko mun ji yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su. Sannan mun yi bayani akan cewa duk ɓarnar da mutanen Annabi Lutu ke yi, babu shakka Banu Isra'ila za su rayar da ita. Akwai munasaba tsakanin mala'ikun da suka zo bisharar samuwar Banu Isra'ila ɗin, samuwar Isra'il, da kuma kasancewarsu su ne za su je su halakar da mutanen Annabi Lut. Munasabar kuma cewa cikin jikokin Isra'il za a samu waɗanda suke ba masu kyautatawa ba. Mun san cikinsu akwai masu kyautatawa, kuma akwai waɗanda ba sa kyautatawa ko? To waɗanda ba su kyautatawa za su zamo sanadiyyar raya dukkanin ɓarnar da mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam ke yi. Wanda Ƙur'ani ya ba mu labarin ɓarnonin, kamar fashi da makami, harkar kidnapping ɗin nan, da ire-iren waɗannan abubuwa na banditry da sauransu. Duka ɗabi'a ce ta mutanen Annabi Lut, mutanen Sadum waɗanda aka aiko Annabi Lut zuwa gare su. Sannan kuma ga kuma wani babban laifi daɗin daɗawa sama ga waɗannan laifuffukan, shine abin da ya shafi harkar luwaɗi, namiji ya zan yana sha'awar ɗan uwan shi namiji, ko kuma mace ta zamo tana sha'awar ‘'yar uwarta mace. A wayi gari namiji bai sha'awar mace kwata-kwata, mace ba ta sha'awar namiji kwata-kwata, sha'awarsu ta sunkuya, ta juya, ta koma opposite ga abin da yake natural, abin da aka saba da shi, abin da kuma shine daidai, abin da kuma shine ƙa'ida. To bisa ga wannan Allah ya halakar da su. To bayan an halakar da su, shine na ɗauki bayani akan cewa wannan ɓarnat kuma za ta ci gaba. Yahudawa, bi ma'ana Banu Isra'ila, za su sake rayar da ita. Kuma lokacin da suka samu ƙarfin nan da ake magana za su samu, latufsidunna fil ardi marrataini wala ta'alunna uluwan kabira. Lokacin da za su samu wannan damar, yana cikin abin da gashi ko dare da rana yawo suke ɓangare ɓangare na duniya, continent continent, sannan ƙasa ƙasa, jiha jiha, lungu lungu, saƙo saƙo na duniya, all angles of the world, ko ina zagayawa suke yi domin raya wannan mummunar sunna ta harkar luwaɗi, wadda a yau suka yi suna da LGBTQ ko, wanda yau ya fi komi daraja wannan abin. An ba ƙasashen duniya da dama ba su suka, Najeriya ba ta tsallake ba, wanda yana daga cikin manufar waɗannan basussukan nan gaba, in ma dai mu biya basussukan da ƙarfi, in ko mu yadda a yafe muna bashi, amma kuma a ƙaƙaba muna tabbatar da wannan mummunar ɗabi'a, halatta ta a cikin ƙasanmu, legalization of gay marriage, same-sex union. Haka ma ana amfani da media, duk ƙasar da ta ce bata yadda ba, ana ɓatanci ga ƙasar, ana ɓata mata suna, ana aibanta ta, ana cewa suna cikin ƙasashe waɗanda ba su kula da haƙƙin bil'adama. Amma da ƙasar za ta yadda ta aminta ta riƙa yin wannan abin, ta halattar da shi, amma kuma kullu ana kashe mutane cikin ƙasar, Za a kawar da kai game da kashin mutane da ake yi cikin ƙasar. Duk zaluncin da ake cikin ƙasar za a kawar da kai game da shi. Madama ta yarda da namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, da wannan shedanar, to wannan ƙasar tana cikin masu kare haƙƙin bil'adama. In ko kullum mutum miliyan ake zubar da jininsu, wannan ƙasar tana cikin list na ƙasashe waɗanda suke kare haƙƙin bil'adama. Dama midiya ita ce karen farautarsu ko? Da ita suke amfani suna yaɗa komai ta hanyar labarai a yaɗa. Sa'annan ta hanyar fina-finai a yaɗa, a yaƙi zukatan mutane. Kaga yanzu ko hoto aka nuno maka namiji yana rungumar ɗan uwanshi namiji, zaka ji ba daɗi ko? Zaka ga bai dace ba. To nan gaba kaɗan, saboda yawan tallar abin da za a riƙa yi, yara ƙanana masu tasowa suna gani, munin abin zai cire tasiri cikin zukatansu. Za su waye gari ba su ganin munin abin. Da haka da haka su ma za su juna su shiga cikin masu yi. Sa'annan ga ƙungiyoyi na an tayar waɗanda suke ba da kuɗaɗe, maɗuɗan kuɗi, wanda duk ya yarda ya shiga cikin masu aikata irin wannan aikin, to akwai manyan kuɗi, daloli waɗanda za a riƙa ba su domin a ja hankalin mutane. Kaga an ba su kuɗin, za su yi amfani da kuɗin su sa waɗanda ba su ciki cikin ƙungiyar ko? Sannan wanda yake gefe ma ya hango su suna cikin jin daɗi da manyan motoci da manyan gidaje, zai ga sha'awa. Wanda yana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuni zuwa gare shi na cewa duniya ba za ta tashi ba har sai ya kasance mafi arziki, mafi dukiyar mutane waɗanda suka fi kuɗi su ne wulaƙantacci, ƙasƙantacci, ɗiyan ƙasƙantacci, waɗanda suka gado ƙasƙanci, su ne za su waye gari sun fi kowa kuɗi, su ne za a riƙa gurza ma kuɗi. Celebrities ne, in kana son waƙarka ko kuma kana son wasanninka su ɗaukaku, to ka shiga cikin ƙungiyar. Kai duk da ƙwallon ƙafa kake shurawa, idan kana son manyan kulob su yi ribibinka su ɗauki, to shiga cikin wannan ƙungiyar. Da ka shiga za ka ga ana ribibinka, ko da ka shura ƙwallon ba ta tafi daidai ba, ba a ganin laifinka. Saboda mi? Saboda kai ɗan abin nan, ɗan mowa ne. Shi kuma ɗan bora shi ne wanda bai yarda da wannan ƙungiyar ba. In duk shurawa da ya shura sai ta shiga cikin raga, ba za a ga hikimar shi ba. Aka ji sai an ƙaƙabo wani abu an ɗora mai, an ce ai yana da wata illa, yana da wata matsala. To haka al'amarinsu yake. Za su yi amfani da dukkan wata madafa. Yanzu nan da ake magana, ƙasa 38 daga cikin ƙasashen duniya sun yadda, sun aminta, sun yi legalizing na wannan mummunar ɗabi'ar. Wadda ƙasa ɗaya tana cikin Afirka, ita ce South Africa. Tun shekara ta 2006 South Africa ta buga stamp ta ce ta aminta da auren jinsi. Namiji auri namiji, mace ta auri mace. Tun shekara ta 2006 ƙasashe suka riƙa zuwa rututu, tunda abin ba daɗewa yayi ba, amma kuma nan da nan gashi ya karɓu, ya samu shiga ƙasashe daban-daban, har ya kai ƙasa 38. Wasu ƙasashen suna yankin America, wasu ƙasashen suna yankin Europe, wasu ƙasashen suna yankin Asia, wasu ƙasashen suna yankin Oceania, wasu ƙasashen kamar ita South Africa ɗin tana cikin Afirka. Babu wani yanki na duniya face akwai ƙasashe waɗanda suka buga stamp suka ce sun yarda da auren jinsi. Sa'annan waɗannan ƙasashen suka sa dokoki masu tsauri. Idan ka aibanta mai auren jinsi, To babu shakka za ka gamu da hukunci wanda yake maras daɗi. Wani gurin ma gwamma ka yi nufin yin kisan kai da ka ce za ka taɓa mai auren jinsi. Wasu daga cikin ƙasashen nan fa sun haramta gina masallatai, sun haramta sallah in public, sun haramta sa hijabi in public, sun haramta auren fiye da mace ɗaya, sun haramta abubuwa da dama da ƙur'ani ya tabbatar. Amma kuma wannan duka bai shafi human right ba. Right to Islam wannan ba human right ba ne. Kawai dai tunda sun halatta wannan mummunar ɗabi'a shi kenan sun yi daidai. So haka al'amarin wanda ya kasance ƙasashe irin su Brazil, ƙasashe irin su Argentina, su Belgium, su Canada, su Colombia, ƙasashe irin su Denmark, Finland, France, Germany, Ireland, Luxembourg, Malta, Mexico, Netherlands, New Zealand da sauransu, ga sunan ƙasashe masu yawa waɗanda sun halatta wannan aikin. Akwai kuma waɗanda suna nan kan hanya. Ƙasashen nan 38 suna ƙunshe da mutum biliyan 1.5, wanda ya accounting na 20% na yawan mutanen duniya, ko kuma 1 bisa 5 na mutanen duniya. Don haka ƙasashen da suke ɗauke da 1 bisa 5 na mutanen duniya sun halatta auren jinsi, kuma akwai su da dama suna nan tafe ko? Wasu suna nan biye, wasu saboda bashi, wasu saboda ɓatancin sunan da ake musu, wasu saboda ƙiyayya da addinin musulunci, wasu ga sunan dai dalilai daban-daban. Sa'an an yi amfani da irin su Pope. Mun san ga addinin Christianity, gehen Katolika, ɓangaren ɗariƙar Katolika, babu babba kamar Pope ko? Pope shine shugabansu gabaki ɗaya. To Pope da kanshi yake kira ga duk coci-coci na duniya, duk majami'o'in Kirista na duniya, cewa daga yau ya sa doka kowace coci ta riƙa sa albarka ga auren jinsi. They should bless same-sex union. Har ma abu ya tayar da kace na ce ko? Musamman irin cocinan da suke cikin Najeriya da nan Afirka. To amma Pope dai ya faɗi, kuma gashi har yau ana mishi ɗa'a, kuma har yau ana ɗauka shi babban mutum, kuma ya ce doka ce, yana kira ga dukkanin coci-coci na duniya da su yi wannan, da su yi tsaye su ga cewa sun kare ‘yanci na masu auren jinsi, kuma su riƙa ɗaura auren masu auren jinsi, sa'an nan su riƙa kuma sa albarka, blessing, su riƙa sa albarka ga auren jinsi. A gefen musulunci kuma an samu wasu malamai waɗanda suka dawo suna cewa masu auren jinsi haram ne, amma ba su cancanci wani hukunci ba, kawai a tsawata musu, a ce kai ku bari, ko kuma a yi musu bulala, shi kenan a rabu da su, ko bulalan kada ta wuce 10. Hukuncin kisa suka ce bai tabbatu ba. Ai cikin malaman musulunci akwai waɗanda ke ganin cewa masu auren jinsi ta aziri ake musu kaza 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 kaza. To ta nan ne ake so a huɗu sannu sannu har sai an kai ga fitowa da fatawoyi na cewa an halarta auren jinsi cikin musulunci. Nan gaba in dai muna raye, wallahi za ku ga malaman da za su halatta auren jinsi, za ku gansu ga fili waɗanda suke haramta auren jinsi. Dama annabi ya karantar da mu za a wayi gari ana halartar da abin da Allah ya haramtar da shi. Nan gaba za a samu malaman da za su zo su ce kayan kiɗi halal ne, kuma an samu ko kayayyakin kiɗi. Sannan za a samu waɗanda za su zo su halartar da abin nan, su halartar da giya. Sannan a samu waɗanda za su halartar da alhariri, A samu waɗanda za su halattar da kaza da kaza. Duka nuni ne da cewa za a samu malamai waɗanda za su yi tsaye wajen halattar da haram. To ga ƙa'ida dai ta shari'ar musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin, wanda duk kuka same shi yana aikata aiki irin na mutanen Annabi Lut, faqatulul fa'ila wal maf'ula bihi, ku kashe shi mai yin da kuma wanda ake yi da shi. Don haka kaga ka kama ɗanka ko? Domin idan aka kama wani ƙato ya murƙushe ɗanka yana wannan aikin da shi, to za a kashe ƙaton da ɗan naka. An fahimci wannan? Shi ne ƙa'ida ta shari'ar musulunci, faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, ku kashe wanda ke yin da wanda ake yi da shi. Yara na nan yanzu masu kwaɗan kuɗi, yaro shekara 20 bai ko tamna ba balle ya haɗa, amma ya samu rayuwar shi kuɗi, so yake sai mota, so yake ya gina ƙaton gida, so yake ya burge 'yan mata, ya sa tufafi na ƙawa, ya yi aski irin na 'yan na arna, ya sa tufafi irin na arna ko ya yi rayuwa irin ta arna. Don haka zai je ya kai kai ne wajen wasu waɗanda suke lalatacci, waɗanda agent ne na Yahudu, a zo a yi wannan aikin da shi. To idan an kama su ga baki ɗaya, da shi agent ɗin na Yahudu da shi ɗan naka, duka kashe su za a yi. Shi ne ƙa'idar shari'a musulunci. Wasu malamai suka ce a aza su can zaman dutse da za a kisan, a aza su can zaman dutse, a samu dutse mafi tsayi sai a aza su sama, dan nan sai a ɗunguzo su, su faɗo duka su kwankwace. An fahimci wannan? Su mutu gaba ɗai. Saboda su ma mutanen Annabi Lut sai da aka ɗaga su sama ko, sa'an nan Allah ya jirkice ƙasar da su. Don haka su ma a yi musu kwatankwace yadda aka yi ma wa'yancan. Ibn al-Qayyim, Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama, a littafin shi na Aljawabul Kafi ya ce walamma kanat mafsadatul luwat, lokacin da barna ta luwaɗi ta kasance min azamil mafasid, ɗaya daga cikin mafi girman barna a doron ƙasa, domin tana daga cikin mafi girman barnar da ake yi doron ƙasa. To kanat uqubatuhu fi dunya wal akhirah min a'zamil uqubat. Don haka ko uquba ce ta kasance irin punishment, uqubar da ake ma masu aikata wannan aikin ta kasance daga cikin mafi girman uqubobi da ake yi ma ɗan adam a duniya da lahira. A duniya sai an zama mafi munin kisa, an gane, mafi raɗaɗi, mafi muni, mafi ban tsoron kisa irin shi za a yi musu. Sannan a lahira kuma su jira a shaddul azabi, mafi tsananin azaba a gurin Allah. Don haka wannan kiraye-kiraye na LGBTQ ɗin nan kada mu yi mamaki. Al'amari ne wanda tun can asali malamai sun san da cewa wa'annan banu Isra'ila ɗin su ne za su sake zafafar da shi. Ina fatar an fahimci wannan. To bayan an halakar da mutanen Annabi Lut, a ɗayan ɓangare ƙasar Sham, Annabi Ibrahim da Sara suna nan suna jira haihuwa ko? Haihuwar ɗa wanda ake kira Ishaq, wanda kuma an faɗa musu Ishaq ɗin nan zai girma ya samu musu jika mai suna Yaƙub. Yaƙub kuma shi ake kira mi? Shi ake kira Isra'il. To a can garin Makka kuma Hajaru tana can tare da ɗanta Ismail. Mala'ika Jibril ya tuna mata rijiyar Zamzam. Tana ɗiban ruwan na Zamzam tana sha kuma tana rayuwa. Kuma abin mamaki, dabino ya ƙare wanda Annabi Ibrahim ya kawo mata, wanda ya bata, amma kuma ruwan Zamzam take sha tana rayuwa, har tana samun ruwan nonon da ta shayar da ɗanta. Don haka wasu malamai suka ce faɗar Allah Maɗaukakin sarki falyabudu rabb hadzal bait.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Malamai suka ce faɗar Allah Maɗaukakin sarki falyabudu rabb hazal bait. Don haka mutanen Makka su yi tsaye su dage wajen bauta ma Ubangijin wannan ɗakin. Wani ɗaki ne? Shine ɗakin Ka'aba ko? Allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa. Suka ce shine wanda ya ba su ruwan Zamzam. Allazi a'tahum ma'a zamzama, wanda ya ba su waɗannan ruwan na Zamzam, waɗanda abinci ne ga yunwa. Ibn al-Qayyim ya ba mu labarin malamin da ke shan ruwan Zamzam kwana 30 ko? Yana ɗawafi kuma ya fi kowa ƙarfi wajen ɗawafi. Amma ruwan Zamzam kurum yake sha, bai ci abinci. Yace na tambayi malamin da ya ce ai to kwana ma 40 yake yi bai ci abinci ba, ruwan Zamzam kurum yake sha, amma kuma ƙiba yake yi. Ko mun karanta hadisi, mun ta karanta shi, mun ta maimaita shi, hadisi Abu Zarrin al-Ghifari, wanda a farkon musulunci neman shi ake yi ruwa jallo a kama a kashi. Ya shige cikin ƙyallen Kaba ya ɓoye. Don haka in mutane suka watse ya ga ba mutane sai ya lallaɓo ga rijiyar Zamzam ya ɗibi ruwan Zamzam ya sha. In ya ga alamun mutane sun dawo kuma sai ya sulale ya koma can ga ɗakin Ka'aba. Haka yi sai da ya yi wata yana aikata haka. Yace wata rana sai gashi ya fito yana dubawa sai ya ga yayi hatta ya yayi ga fata cikin shi ta kwanta saboda yayi ƙiba, yayi ƙiba, gashi ya kwanta 30 ba abin da yake sha face ruwan Zamzam, amma kuma yayi ƙiba har gashi yayi teɓa. To ruwan Zamzam abinci ne ga duk wanda ya sha su domin su zama mishi abinci. Vitamins ne, proteins ne, carbohydrates ne, lipids ne. Duk wani sanadari na abinci da jikinka ke buƙata Allah ya sa shi ciki. Idan ka sha su don wannan niyyar Allah zai baka. Shine ma'u zamzama lima shuribala, banda kasancewa su ta'amu ta'amin. Wa amanahum min khawf, kuma ya amintar da mutanen Makka daga tsoro ko? To Ummu Ismail wato Hajar ta rayu garin Makka babu abin da take shafa ce ruwan Zamzam. Fakanat kazalika, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari hadisi na 3364, haka ta ci gaba da rayuwa hatta marrat bihim ruqatun min Jurhum, har sai da wata jama'a ta Jurhum, wata kabila ce a ƙasar Yemen. Wasu Larabawa ne daga cikin Larabawa na asali a ƙasar Yemen. Mun san tsakanin Yemen da Saudi Arabia ba wata tafiya mai yawa ko? Daga Yemen ba za ka shiga wata kowace ƙasa ba sai ka yi cikin Saudi Arabia. Kuma suna da boda mai girma tsakaninsu. Babbar boda wadda ta wuce bodar da ke tsakanin Najeriya da Nijar, ta fi ta faɗi. Boda ce mai matuƙar faɗi tsakanin Saudiya da ƙasar Yemen. To, mutanen Yemen sun tuɗaɗo saboda wata ambaliya wadda suka samu suka tarwatse. Allah ya ba su ni'ima, ba su yi amfani da ni'imar ba, sai Allah ya tarwatsar da su. Aka samu wani dam ya fashi, suka samu ambaliya. To sun baro ƙasar sun watsu cikin uwa duniya, sai ga ɓangaren su daga cikin ƙabilolin da suke zaune cikin ƙasar Yemen, ƙabilar da ake kira Jurhum, wasu daga cikinsu sun zo, sai suka sauka a ainihin Rafi, a gangare na garin Makka, domin garin Makka hawa ne da gangara ko? To inda yake gangara na garin Makka nan suka sauka. Suka zauna nan da 'yan guzurin ruwan da suka yi, har ruwan suka ƙare. Suka shiga damuwa, ba ruwa. Can zuwa ajima sai suka hango tsuntsaye haka suna zagaye. Nan take masu ilimi daga cikinsu suka ce, babu shakka waɗancan tsuntsayen inda suke zagayen nan akwai ruwa, domin tsuntsaye ba sa zama inda babu ruwa. Haka suka tura 'yan aiki, suka ce su je su dibo musu. 'Yan aiken suka taka suka je suka dubo, suna dubowa suka ga ruwa, har ma suka yi guzurin ruwan suka taho da su. Waɗannan mutanen suka yi farin ciki matuƙa, da haka suka ruga suka je inda ruwa. Suna isa inda ruwan sai suka ga mace tsaye. Lafiya? Ta ce, to, ruwa fa nawa ne. Zan ba ku mafaka ku zauna tare da ni, amma da ƙa'idar cewa waɗannan ruwan mulki na ne. In kun aminta sai mu ci gaba da zama. To dama ita ta gaji da zaman kaɗaici. Suka ce sun aminta, don haka zama ya yi kyau. Suka ma aika aka ɗauka iyalinsu suka mayar da sunan. To daga nan zama ya ci gaba da tafiya. Kaga Larabawa ne mutanen Yemen. Mutanen Yemen asali su ne Larabawa na asali. An gane? Su ne Larabawa na asali. Don haka ko da Annabi Ismail zai tashi, cikin waɗannan irin mutane zai tashi? Cikin Larabawa, kuma ko Larabawan Jurhum. Don haka da ya tashi cikinsu ya fara girma, sai ya koyi Larabci daga hannunsu. Ya koyi Larabci a hannunsu, wa shabbal gulamu wa ta'allama al-arabiyyata minhum. Yaro ya ɗan tasa kuma ya koyi Larabci daga hannunsu. Yana nan, illa dai Annabi Ibrahim yakan sulalo wasu lokuta ya zo ya dibi matar shi Hajaru, ya dibi kuma ɗan ɗan shi Isma'ilu ya koma ko? Bai bar su haka nan kurun ba. A'a, yakan zo ya dube su ya koma. Ga gari kuma na ta bunƙasa, gari na ta bunƙasa. Ana haka wata rana Annabi Ibrahim ya zo. Malaman tarihi da wasu malaman tafsir suka ce daidai lokacin Annabi Ismail yana ɗan shekara 14. Sai ga Annabi Ibrahim ya shigo cikin garin Makka. Ya shigo cikin garin Makka yana neman Ismail, ya haɗu da shi. Da ya haɗu da shi sai ya faɗa mishi cewa fa Allah ya yi mishi wahayi cikin mafarki, sai dai wahayin fa yana da nauyi. Amma mu faro daga aya ta 101 a Suratu Safat. Fa basharnahu.
بشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce bayan Annabi Ibrahim ya yi hijira, kaga tarihi ya koma can baya ko? Daga ƙasar Babil ya komo Baitul Maqdis. Nan garin da za a gina masallacin Baitul Maqdis tun kafin a gina masallacin, ko kuma tun lokacin da foundation na ginin masallacin kurum ne yake wurin. Ya samu boya Hajar, matar shi ta bashi wannan boyar ko da Allah zai bashi da. Allah ya ce to bayan an bashi wannan boyar, fa basharnahu, sai muka yi mishi bushara bi gulamin halim, Da yaro wanda yake mai haƙuri, cewa zai samu yaro wanda yake mai matuƙa haƙuri. An gane? Zai samu yaro wanda yake mai haƙuri, yaro mai hankali, yaro mai ilimi. Wani yaro ne? Wannan yaron shine Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Da ya same shi sai kai shi garin Makka ko? Kamar yadda muka yi bayani can baya. To yana garin Makka yakan zagaya, duk aka ɗauki 'yan watanni ko shekara haka sai ya zagaya ya je ya gansu ya dawo. Kaga kamar dai ana tare. Da duk aka ɗauki lokaci ya samu wani sarari zai je ya ziyarce su ya dawo. Allah Maɗaukakin sarki ce falan ma balaga ma'ahu sa'aya. Lokacin da yaron nan ya kai ainihin waton ɗan wani mataki na girma tare da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya zamanto yana wasa haka cikin yara, yana ya ɗan kai wasu shekaru na girma. Ƙala sai Annabi Ibrahim ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, inni ara fil manami, lalle ni na gani a cikin bacci, an azba haka, anni azbahuka ko, cewa lalle ni ina yanka ka. Na gani cikin bacci cewa ga kamar gani nan ina yanka ka. To mafarki annaba kuma gaskiya ne. Annabi ya kwanta ya yi mafarki gaskiya ne. Ka kwanta kai mafarki annabi kuma gaskiya ne. Shi annabi in ya kwanta, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su in sun kwanta ma'asharul anbiya, idanuwansu ne suke bacci amma zukatansu buɗe suke. Bi ma'ana duk abin da ke faruwa suna sane. Sannan dukkanin abin da suka gani a cikin baccinsu gaskiya ne, wahayi ne min indillahi. Shedan bai zo musu. An fahimci wannan? Haka ma in kai mafarki annabi, kai mafarki annabi, sai dai mafarki annabi kai idan kai yana da ƙa'ida. Idan kai mafarkin annabin da siffar annabi. Yanzu idan ka ce kai mafarki annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka tambaye ka ya ka gan shi, sai ka ce wani ɗan gajeri haka baƙi mai babban ciki, sai mu ce ba shi ba ne, shedan ne ka gani. Sai ka ce to ai an ce shedan bai shigar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ce haka ne. Shedan yakan iya ya zo maka ya ce maka ni ne Annabi Muhammad, amma ba zai iya shiga sura irin sura ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shine ma'anar hadisin. Don haka shedan ba zai iya rikida ya zama maka sura irin ta annabi ba. Shi ko annabi, sahabbai sun karantar da mu surorin annabi, dukkanin jikin annabi complete sun karantar da mu. Kamar gashi kana ganin shi. Akwai littattafai da aka rubuta musamman game da surorin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma irin suturar da yake sawa da sauran al'adar rayuwar shi da komai nashi. To idan ka ce kai mafarki annabi ya ka gan shi, kai bayani wani balarabe, wani mai yawan gashi, wanda gashin shi ya faɗo zuwa ga kafaɗa, sa'annan ka gan shi, shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, shi gashi fari, ba mai irin fawo ɗin nan ba, sannan ko ba mai duhu ba, sannan ka ci gaba da bayani haka, muna saurare, muna saurare. Idan malamai suka saurara, suka gama saurare, suka ji cewa ya dace da yadda hadisai suka siffanta annabi, sai a ce to lalle wannan da ka gani annabi ne. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a nan ya ce yayi mafarki yana yanka ɗan shi Annabi Ismail. Ya ce fanzur ma za ta ra, kai dubi me kake gani. Ya ɗana, na baka lokaci ka je kai tunani. Ya ce tunanin me za ni yi baba? Ƙala ya abati al matu Umar, ya babana, aikata abin da aka hore ka kawai. Je ɗauka yuƙa, ka riƙa ni mu je inda aka ce ka yanka ni, Ka je ka yanka ni, zan yi hankuri in baka dama ka yanka ni. Ka aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore ka, satajiduni insha Allahu minas sabirin. Lalle za ka same ni in Allah ya yarda cikin masu haƙuri. Zan kwanta da kaina ka yanka ni da kanka. Tunda horon Allah ne. Wannan annabi Ismail ne, amma sai Yahudawa suka sace. Yana cikin Christian Bible suka ce ba annabi Ismaila ba ne, annabi Ishaqa ne. Don mi? Domin wannan wani abin bajinta ne ko? Idan aka ce annabi Ismail ne, kenan Ismaila mutumin kirki ne, ko babban mutum ne, ko mai da'a ga Allah, mai yarda da hukuncin Allah. Su kuma ko yaushe kwandemin na annabi Ismaila suke yi, suna nuna ba mutumin kirki ba ne. Domin me? Domin kada a ce wani abin kirki ya fito ta ƙarƙashi ne. Saboda ta ƙarƙashi ne ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito. An gano wannan? Ta ƙarƙashinsa ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. To don kada a ce mutumin kirki ne yana da wani abin a zo a gani, har wanda za a iya tunanin zai iya samar da wani manzo nan gaba. Kamar zuri'a shi ma condemn haka suka ɗauki ta. Don haka suka ce Ishaqa ne, haka ta faru gare shi. Kuma aka same su suka yi ƙoƙarin convincing wasu daga cikin malaman musulmi. Aka samu wasu malamai waɗanda suke aiki da Isra'iliyat, suka karanto a cikin Isra'iliyat cewa Ishaqa ne, kuma suka aminta da haka, suka kuma yi aiki da haka. Suka ce to ai cewa an kai falan ma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da ya kai makura, wato ya kai girma, ya kai shekaru na wayo tare da Annabi Ibrahim, ai shi Ismaila ba tare yake da Annabi Ibrahim ba. Sai muka ce to ku bari ayoyin da suke gaba za su fassara mana kowane ne, za su ƙara fassara kowane ne ayoyin da suke gaba. An gane wannan? To sai gashi ya faɗa ma baban shi ya ce ba sai ya yi shawara ba. Malamai suka ce Annabi Ibrahim ya ba shi kwana 3 ya yi tunani, ya ce a'a shi bai da buƙatar ko sa'a ɗaya, ya aminta a je a yanka shi. Ya je ya faɗa wa mahaifiyar shi ya ce baba ya zo ya ce ya yi mafarkin yana yanka ni, kuma ke san annabin Allah ne ko? Ta ce, ya ce to ke ga wahayi ne ke na aka yi mishi, don haka ni zan ji yanzu in ba shi kaina in kwanta a yanka ni. Ta ce to yaro Allah ya maka albarka. Kun ga ita ma mace ce ta gari ko? Hadisi ya zo a cikin Sahihu Ibn Khuzaima, hadisi na 2967. Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 1713. Sannan Imamul Baihaqi ya zo da shi a Sunan Al-Kubra, hadisi na 9975, daga Abdullahi da Abbas, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Kuma hadisi yana cikin littafin Sahihu Targhib. Wato Annabi Ibrahim ya riƙi yuƙa, ya riƙi hannun ɗan shi Annabi Ismail. Gashi lokacin ko ba a haifi Ishaqa ba, shi kaɗai gari. Gashi kuma ya kai shekarun tsufa, ya kai shekara 100 ko ya zarta shekara 100 ma, kuma ɗa ɗaya ne ke gare shi duniya. Yana son ɗan nan iya yadda mahaifi ke son ɗa, amma kuma an ce ya kwantar da shi ya yanka shi. To tunda kuma horo ne daga Allah, shi Annabi Ibrahim bai da ja, zai je ya aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore shi da ya aikata. Don haka ya jawo shi, ya jawo shi suka taho. Sai Iblis ya tarbi shi ya kai garin Mina, domin an ce ji da shi Mina ya yanka shi ne. Ya kawo bakin farkon garin Mina, sai Iblis ya tare shi.
Yace kai yanzu kana wawa, zaka bari a yanka ka don ɗaya mafarki? Shedan ne fa ya zo a mafarki ga mahaifinka, zaka bari ya yanka ka? Yace kai kuma ya za a yi ka ɗauki maganar mafarki wanda shedan ya zo maka ya suranta maka ka yanka ɗan ɗanka ɗaya wanda shi kaɗai ke gare ka duniya, shine jininka, yau in ka faɗi ka mutu shi kaɗai ka bari, in ko har ka yanka shi kenan jininka ya yanke har abada. Sai Annabi Ibrahim ya ce na gano ka, kai ne Iblis. Sai juya ya tsinci duwar watsu, sai jefe shi da dutse guda bakwai har sai da Iblis ya nutsi cikin ƙasa, sa'an nan ya wuce. Iblis bai kasa ba, ya same shi tsakiyar gari, ya sake yi mishi wannan. Annabi Ibrahim ya sake jifa shi da dutse bakwai, ya sake cin mishi can bayan gari, ya sake yi mishi irin wannan mummunar huɗubar, ya sake ya jefe shi. Abdullahi da Abbas ya ce wannan shine asalin jifar shedan da ake yi guda uku. An fahimta? Shine asalin jifar da ake ta shedan guda uku. Jifa ta farko da jifa ta tsakiya da jifa ta ƙarshe ko? Yace to waɗannan jifar shedan da ake guda uku wannan shine asalinsu. Muna kwaikwayo ne da kakanmu Annabi Ibrahim. Kun ga sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da wa muke kwaikwayo? Da Ummu Ismail ko? Hajaru mahaifiyar Annabi Ismail. Shi kuma jifa jamra da muke yi guda uku, jifa shedan, shi kuma muna kwaikwayo ne da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Iblis bai daddara ba sai wajen Hajaru uwar Annabi Ismail. Yace yanzu ke don kina sauna cikin mata, mutumin nan zai yi miki haka? Ke haifi yaron nan don rashin ƙauna ya ɗauke ki ya kawo ki cikin wannan daji ya aji. Allah cikin iko ne ya sa rayayyu kuke, mutane sun zo sun zauna kusa gare ki, ga ki har yaro ya girma yanzu ya fara kaiwa wani wasu shekaru, kuma sannan ya dawo kuma ya ce zai yanka shi saboda tsananin ƙiyayya. Ita ma ta kore shi, ta ce ai Allah ne ya ce ai haka, ko sama ga haka Allah ya ce ai ni na yi imani zan aikata. Don haka gashi Annabi Ibrahim ya kawo inda daidai nan ne cikin garin Mina, nan ne za a yanka Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, daidai gurin da ya gani a cikin bacci. Don haka ya ce to kaga ga wurin da za a yanka ka nan, ka aminta da yankan? Ya ce baba ka aikata abin da Allah ya hore ka kawai, kada ka damu, za ka same ni cikin masu haƙuri. Falamma aslama.
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah madaukakin sarki ce falamma aslama, ga su sun kawo daidai gurin, ya ce lokacin da gabaki ɗaya suka miƙa wuya, shi dai uban ya ce lalle zai aikata horon Allah, shi kuma ɗan ɗaya ya ce lalle zai yi haƙuri a aikata horon Allah gare shi, dukkaninsu sun miƙa wuya. Wa tallahu lil jabin, Annabi Ibrahim ya kayar da shi ta goshin shi, ya ce ba zai iya kayar da shi yadda ake kayar da raguna a yanke sai yana kallon shi suna kallon juna ba ko? Sai kayar da shi ta goshi, Annabi Ismail na kallon ƙasa. Kaga a nan zai iya sa yuƙa haka ya riƙa yanka, ya riƙa yanka bai kallon idanun shi ko? Tunda abu ne mai nauyi a ce uba ya kama ɗa ya yanka, abu ne mai nauyi, abu ne mai wahala. Shi ko ɗan da aka ɗauke shi da shi da mahaifiyar shi aka kawo su cikin daji irin haka, Aka aje su har ya cimma waɗannan shekarun, yana da wahala ya iya aminta da cewa wai cikin mafarki an ga cewa za a yanka shi, ya amince da cewa a yanka shi ko? Ina fatar an fahimta. Kaga kowannensu ba ƙaramin imani ke gare shi ba. To wannan kuma manuniya ce ta cewa lallai ƙarƙashin Annabi Ismail za a samu wata zuri'a, za a samu wasu mutane waɗanda za su bi Allah bi na gaskiya, waɗanda dukkanin wani horo da Allah ya ce a yi, da Allah ya ce a yi, to za su aikata babu ja. Duk abin da Allah ya ba da umarni kai tsaye za su aikata. Allah ya tayar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙarƙashin Annabi Ismail. Sannan ya ba shi sahabbai su As-Siddiqul Akbar, duka jikokin Annabi Ismail ne. Su Umar Al-Faruq, su Usman bin Affan, su Ali bin Abi Talib, su Abdurrahman bin Auf, su Abu Ubaida bin Al-Jarrah, su Sa'ad ibn Abi Waqqas, su Sa'ad ibn Mu'adh, su Zubair bin Al-Awwam. Ga sunan dai sahabbai da dama, duka Qurayshawa ne. Allah ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan sahabban waɗanda komai Allah ya ce a aikata wallahi za su aikata. Da Allah zai ce su yayyanka kawunansu ko su yayyanka iyayensu ko ɗiyansu ko matansu ko wane ne, wallahi za su iya. Don haka wannan manuniya ce ta cewa cikin zuri'ar Annabi Ismail za a samu waɗanda suke miƙa wuya ga hukuncin Allah kai tsaye. Da Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, babu abin da za su buɗe baki su ce face sami'ina wa ata'ana. To ga Annabi Ibrahim ya kayar da shi, har ya ɗauko yuƙa ya aza ga wuya, yana batu ya fara yankawa. Wa nadainahu an ya Ibrahim, sai muka kira shi cewa ya kai Ibrahim. Ya ji wani sauti ba irin na mutane ba, an kire shi da shi. Alhali yana wurin da ba kowa daga shi sai Annabi Ismail kuru. Sun bar mutane da nisa, kuma sauti ba irin na ɗan adam ba, cewa ƙasar daktar ru'ya, tabbas ka gaskata wannan mafarkin da ka yi, wannan wahayin da aka yi maka cikin mafarki, tabbas ka yi imani da shi, ka gaskata, kuma gashi za ka aikata. Allah ce inna kazalika najzil muhsinin. To a lokacin sai Allah ya ce mishi ya dakata, batun yanka babu shi. Ya ce lalle kuma kamar haka ne muke saka ma almuhsinin, su ne musulmin nan da suke bauta ma Allah kamar suna ganin Allah. In su ba sun yadda da ba su ganin Allah, to sun tabbata cewa Allah yana ganin su. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa inna hadha
Inna hadha lahuwal bala'ul mubin.
Yace lalle wannan lahuwal bala'ul mubin, shine bala'i, shine jarabawa, jarabawa wanda take bayyananniya. Ka kai shekara 100 duniya kuma ka ba shekara 100 baya, sannan a ce ka yanka ɗan ɗanka ɗaya wanda gare ka, wanda ba ka da wani ɗa'in ba shi ba, shi ma ka same shi a cikin lokacin tsufa, kuma an raba ka da shi tun daɗewa, sai dai ka zo ka ɗan ziyarce shi kwana ɗaya, kwana biyu ka koma, ka ziyarce shi ka koma, ka ziyarce shi ka koma, kuma yau a zo a ce ka yanka shi, kuma ka yi imani ka zo ka ci za ka yanka. Kai, Annabi Ibrahim yana da matuƙar imani. Sai Allah ya ce wa fadainahu.
Wa fadainahu bi dhibhin azim.
Ya ce wa fadainahu, muka fanshi Annabi Ismail alaihi salatu wassalam bi zibihin azim, da abin yanka wanda yake mai girma. Yana waiwayowa sai ya gani, ya ga mala'ika Jibril riƙe da wani abin yanka. Wasu malamai suka ce rago ya gani. Imam Ahmad ya zo da hadisi a littafin shi na Al-Musnad mai nuna cewa rago ne aka zo da shi, duk da yake hadisin bai inganta ba.
Amma dai malamai sun fi yawan cewa an zo da rago ne, wanda yake rago mai mai, rago babba fari tas, haka aka zo mishi shi ko? To amma dai Allah kaɗai san menene aka zo mai da shi. Wa fadainahu, muka fanshe shi, bizibihin azim, da abin yanka wanda yake mai girma. Annabi Ismail ya miƙe, Annabi Ibrahim ya yanke abin yanka Amina, wanda har yau alhazai suna wannan yankan ko? Har yau alhazai idan sun je Mina rallayya suna yanka. Kuma wannan abin malamai suka ce ya dace da rallayya. Rallayya aka yi haka. Rallayya ne je ya yanka Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Wa tarakna alaihi fil akhirin ko?
وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم.
Yace wa tarakna, sa'an nan muka bari alaihi ga shi Annabi Ismail fil akhirin, wato muka bar ambato mai kyau, tarihi mai kyau, fil akhirin, a cikin jama'a ta ƙarshe. Yanzu gashi muna karanta tarihin, kuma tarihi mai kyau ko? Kuma duk wanda ya karanta zai yabe shi, kuma zai ga hikimar shi, kuma zai girmama shi, kuma zai tabbatar da cewa lalle na daga cikin bayan Allah na gari. An fahimta? Don haka mun bar ambato mai kyau gare shi fil akhirin, a cikin jama'a da za ta zo ta ƙarshe. Salamun ala Ibrahim, aminci tabbata ga Annabi Ibrahim. Aminci ya tabbata ga Annabi Ibrahim. Kazalika najzil muhsinin.
كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين.
Yace kazalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke saka ma waɗanda suke bautar Allah kamar suna ganin Allah. Mutane nagari masu kyautata bauta. Innahu min ibadina almu'minin, lalle shi Annabi Ibrahim ya kasance cikin bayan waɗanda suke muminai. Ya kasance cikin bayan waɗanda suke muminai. To tun da yayi wannan imanin sai Allah ya ce wa basharnahu bi ishaqa.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
To inda Annabi Ishaqa ne za a yankawa kuma ana dawo a mishi bushara da Annabi Ishaqa bayan faruwar haka. Kun ga abin da nake nuni zuwa gare shi. Sannan lokacin da aka yi mishi bushara da Annabi Ishaqa, sai da aka faɗa mishi Annabi Ishaqa zai haifi Annabi Yaqub. To ana ce mai yanka shi tunda ya san da cewa zai rayu har sai ya haihu. Ina fatar an fahimta. Su kaga waɗannan sun isa su zama hujjoji masu nuna cewa babu shakka Annabi Isma'ila ne. Sannan cikin zuriyar Annabi Isma'ila za a samu masu irin wannan aikin. Za a samu waɗanda komai suna iya aikatawa cikin hanyar Allah. Akwai bayanai masu kyau a wannan gurin, amma kuma ana nuna mini lokaci. Insha Allah ta'ala nan zan tsaya a yau, sai zuwa gobe zan ɗauki waɗannan bayanan waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci ne, waɗanda al'umma za ta ƙaru ƙwarai da gaske cikin waɗannan bayanan. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki abin da muka karanta daidai ya ba mu ladashi, abin da muka karanta bisa ga kuskure kuma ya gafarta muna. Abinda muka karanta daidai daga Allah yake, wanda ko muka yi kuskure daga kawunanmu ne. Mu masu rauni ne, waɗanda kullum cikin kuskure muke, kuma kullum cikin neman gafara muke ga Allah. Muna masu tuba ga kurakuranmu. Ya Allah, ka taimake mu, ka taimaki addinin musulunci, ka taimaki masu taimakon addinin musulunci duk inda suke. Ka ba mu zaman lafiya a cikin garuruwanmu na musulmi, musamman gabashin Sokoto, Zamfara da Katsina, Kaduna, Niger, Kebbi, Niger da sauransu. Duka inda yake babu zaman lafiya daga cikin biranen musulmi, ya Allah ka kawo mana zaman lafiya. Ya Allah ka kawo mana aminci. Ya Allah ka kawo mana wadata.
Wannan yunwa da ake ciki, ya Allah, ka mai muna ita da wadata. Ya Allah, ka ba mu albarka, albarka ta abinci, albarka ta abin sha, albarka ta sutura, albarka ta ilimi, albarka ta rayuwa, albarka ta lafiya, albarka ta ibada. Ya Allah, ka taimake mu. Ya Allah, kada ka bar mu da dubarunmu. Allah, kada ka bar mu da dubarunmu. Mara lafiyar mu da ke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Ka ba su ikon yin amfani da lafiyar wajen bauta maka. Ya Allah, ka tsare mu. Ya Allah, ka tsare mu. Marigayenmu kuma ka gafarta musu. Mu da muke raye, ka sa mu cika da imani. Ka sa kaburburanmu da na iyayenmu da sauran ƴan uwanmu musulmi su kasance lambuna daga cikin lambuna aljanna. Gobe kiyama ka tayar da mu cikin inuwar ka ranar da babu wata inuwa face inuwar al'arshinka, ya Allah. Sannan ka ba mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gidan aljanna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.